Duniyar social media yau ta wayi gari da cece kuce kan wani faifan bidiyo da jarumi Adam A. Zango ya saki, wanda ya karaɗe shafukan sada zumunta. Wannan faifan bidiyo na Adam Zango, jarumin da ya sharafi a shekarun baya, kuma daga bisani tauraruwarsa ta tasan madisashewa. Ya fito cikin ɓacin rai yana bayyana irin butulci da abokan aikinsa suka yi masa a wannan masana'anta ta Kannywood. Adam Zango, wanda mawaƙi ne kuma jarumi, ya bayyana irin hidima da ya yi wa abokan aikin nasa zamanin ana yayinsa. Sai dai ya ce yanzu sun juya masa baya lokacin da yake buƙatar tallafinsu. Don haka ya yi tur da yadda ake zaman 'yan murna a wannan masana'anta ta Kannywood.
Duk wanda na kira yanzu, ka gaya masa cewa in bai manta, in ya manta, ni ban manta ba. Fati Nijar, Nazifi Asnanic, Zainab Raga, Zainab Indomie, Umar Big Show, Ali Jita, Ado Gwanja, Umar M Sharif, Sadiq Sani Sadiq, Isa Feroz Khan, Husaini Danko, jarumai ko irin su Fati sai na auri Zango, Malika, Samira 'yar ƙarama, Amina Soyayya da Shaƙuwa. Kai, waɗannan mutanen duk fa suna da rai, amma haka suke shiru, kuma haka suke tunanin su expecting cewa wai zan ci gaba da kallon su a mutane na masoyana. Ba zai taɓa yiwuwa ba.
Duk da cewa wasu daga 'yan Kannywood ɗin su ma sun yi martani kan wannan harbatta mati na Adam Zango, amma dai maganar na ci gaba da jawo mabambantan ra'ayoyi a wannan duniya ta social media. Alal misali, jarumi kuma mawaƙi Ali Isa Jita ya saki nasa faifan bidiyon kan wannan batu na kukan Adam Zango, inda yake cewar haƙiƙa sun yi zaman mutunci da Adamu, kuma an yi cuɗannin cuɗe ka, kuma za su iyakar ƙoƙari wajen shawo kan matsalar da Adamun ke ciki.
Ka manta abubuwan da aka yi a baya, ka manta me mutane za su ce, wallahi ba ka iyawa. In za ka yi wa ɗan adam abu 99 na arziki, ranar da kai kuskure so ɗaya zai je ya zage ka. Ina maka fatan alkhairi, ina kuma mai baka haƙuri, ina sanya Allah ya sanya zuciyarka, duk damuwa da ake ciki Allah ya yi. Kuma mun yi kuskure, ɗan adam ajizi ne. Wallahi hankalinmu bai kai tunaninmu ko mu ce bari ko wani abu yake faruwa ba, bari mu fito mu kare ka, ba ma san me yake faruwa ba. Kowa cikinmu ba zama muke ba.
To shin wani irin kallo masana ke yi wa wannan batu? Farfesa Abdalla Uba Adamu masani ne mai bibiyar harkokin Kannywood. Ya ce haƙiƙa Adam Zango ya taso cikin karsashi kuma tauraruwarsa na haskawa. Sai dai daga bisani ya game da kusufi.
A ko'ina mutane suka taru masu basira da fasaha, aka ba Allah ya ba wani daga cikinsu ɗaukaka fiye da shauran, to fa dole ya samu hasada da ƙyashi daga wajen abokan aikinsa. Abin damuwa ne ƙwarai da gaske a ce yau ka ta taimaka wa mutane kuma sun juya maka baya kai lokacin da kake buƙatar taimakon su. To amma magana ta gaskiya kan ne dama ta gaji wannan, amma kuma ba ita kaɗai ba. Masana'antu na makaɗa, na mawaƙa, na marubuta da kuma mutane da suke harkar kamar a ce wasannin wasan ƙwallo ko dai kuma wasanni ko kuma fashion, duk su ma ana samun ire-iren waɗannan abubuwan. Ran da aka ce tauraruwa ka ta riga ta yi ƙasa, to fa kenan kowa sai ya bijire muka yi banza da kai. Sai dai in Allah ya taimake ka kuma tauraro ta ka ta sake ɗagowa, sannan kuma sai ga ana rabobinka.
Shi kuwa Farfesa Sani Lawan Malumfashi, masanin zamantakewar ɗan adam a Jami'ar Bayero da ke Kano, cewa ya dama can ai su taurari a haka suke karewa. Galiban ƙarshen su sai kaga daga ciwon damuwa sai ta'ammali da miyagun ƙwayoyi, domin nishaɗantar da mutane da suke yi su ba sa iya nishaɗantuwa.
Whitney Houston ta samu matsala ta drugs da depression ita ma. Michael Jackson ya samu matsala na drugs da depression. Duka manya-manyan celebrities na duniya haka rayuwarsu take. Bayan ma Adam Zango, wasu ma za su biyo sahu. Dama wani al'ada ce tasu. Suna farantawa amma su suna cikin baƙin ciki. Kalaman shi wannan bawan Allah kalamai ne da suke auna damuwa, depression. Saboda me? Saboda ƙalubale na rayuwa da yake fuskanta a halin yanzu.
Farfesa Sani Lawan Malumfashi kenan, masanin zamantakewar ɗan adam a Jami'ar Bayero da ke Kano.